Ɗan Fulani, idan aka ce ma yau Pi Network ta fashe, kamar me za ka saya da kuɗinka?
Sabon Allah, zan gina katafaren gida na miliyan 500 a Kano, sannan in gina gidan biliyan 100 a Abuja. Zan je Banana Island na sayi gidan bene mai hawa 50 kamar irin na biliyan 50. Ga lokacin da ta fashe na daina taka ƙasa sai dai kafet, kuma idan na taka na wuce shi kenan, sai dai a nemo sabo. Zan sayi jirgin sama guda 150 a dinga yi min haya da su. Zan sayi farado baka da fara da ja da kore da bulu da ruwan ƙasa. Sai 4matic guda 36, adadin yawan jihohin Najeriya. Wato kenan duk jihar da zan je zan hau ɗaya, idan kuma na je na gama uzuri na zan bar ta a can. Idan na tashi aure, za a ɗibi dangina da dangin amarya a harba mu a duniyar wata, sai an yi shekara 8 ana shagalin bikina a can. Zan gina gidan mai kan famfo 10,000 a jihohin Najeriya. Zan je London na gina estate. Dubai kuma hotel ɗin biliyan 190 zan gina. Zan sayi rijiyar man fetur guda 30 a Najeriya. Sannan duk wanda muka haɗu da shi zan bashi kyautar naira 500,000. Zan saya wa abokaina motocin hawa kowannen su kamar irin guda 50. Zan je unguwar su budurwata na sa a rushe gidajen layin a yi wa kowa sabon gida irin na miliyan 100. Idan na kwanta a cikin gida shi kenan, sai dai na bayar da shi kyauta saboda ba zan ƙara kwantawa a ciki ba. Zan raba ma kowane ɗan Afirka kuɗi kamar naira biliyan 5 haka. Sannan zan siya wa kowane ɗan garin mu mota ta miliyan 100 saboda su ne dangina. Ɗan tunanin me na manta da shi?
Uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Allah ya bada lafiya.
Wato ainihin ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen saka muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.